Malamai suka ce abu guda biyu a duniya ya fi komai araha, kuma a lahira ya fi komai tsada, shine ruwa da inuwa. Ruwa da inuwa. Yanzu a nan duniya akwai abin da kai ruwa araha? Ba abin da kai ruwa araha. Ko ba ka da sisi kana jin ƙishirwa, za ka samu ka sha. In ba ka da kuɗin abinci ba, akwai aiki. Amma ruwa, ko kuma rana ta dame ka kana neman inuwa, inuwa tana da wahala? Ba ta da wahala. To a lahira kuma sun fi komai wahala. Ba inuwa sai ƙarƙashin al'arshi. Mai shiga wannan gurin kuma sai wani da wani. Babu ruwa sai alkautsara, babu mai shansa sai wanda ya sunna. Duk ɗan bidiya ba zai sha ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a al'ummarsa su zo su sha ruwan alkautsara, domin duk tsaye wanda za a yi shekara 50, 50,000 ɗin nan, an ka sha ruwan alkautar ba za ka ji kishirwa ba, har sai ka sa kafa a ƙofar gidan aljanna sannan ka fara shan ruwa. Annabi zai ce ku zo ku sha ruwa, ku zo ku sha gashi. Mala'iku za su dinga dukan waɗansu mutane. Annabi ya ce na kira su kuna koran su, me ya faru? Sai wannan ai ba mutanen ka ba ne, abin da kace su yi ba shi suke ba. Annabi ce a to ku kada su, ku kada su. Isa an baka rayu akan sunna ba, ba za a auna maka aikin ranar lahira ba, don ba za ka karɓa ba. Duk aikin da ba na sunna wallahi ba za ka karɓa ba. Ba za ka sha ruwan alkawthara ba sai idan ka bi sunna. Idan baka bi sunna ba, wallahi ba za ka sha ba. Shi yasa abubuwa guda biyu suna da araha a duniya kuma sun fi komai tsada a lahira.